Bismillahir Rahmanir Rahim. Kawalwalniya kashi na biyu. Ya matso kusa da ita, a yanzu ya zura hannayensa a jikin wandon baccin. Baki ji me nake tambayar ki ba? Ita sai ya bata mamaki ma da dariya. Ko yaushe ya fara damuwa da ita da kuma inda ta je? Na tsaya ne a gidan Anti Ramatu na karɓi saƙo. Ta faɗa bayan ta haɗe lomar bakinta. Da wannan daren da yake mahaukaciya ce, me zaki mata a wannan daren? Bata amsa ba. Kalmar mahaukaciyar ta shige ta, amma sai ta basar. Ya juya a fusace, ta bi shi da ido bayan ya doko ƙofar. Ta yi murmushin takaici ta kuma kai wata lomar bakinta. Wannan karan ta ji ɗaci-ɗaci, amma haka ta jure ta haɗiye. Ta san ɗacin daga maƙogwaronta yake. Ta kawo da kwanan, ta ɗaga ruwan roban nan sama sai da ta kwankwaɗe ta jefar a shara. Kan gado ta hau, ta shiga bargonta. A hankali ta shiga WhatsApp. Kan sunan shi ta shiga. Ta yi typing "Hi". Ko da ta kwanta bacci a ranar, sanyin asuba ya buso ta. Sai ta tsinci kanta ne a kwance male-male a cikin ston kayan abinci na gidan. Yadda aka yi ta shigo ba za ta ci ba. Da kaɗaici na da kaɗaicinka shi ya haɗu ya fidda wani abu da ake kira so. Mama. Ta kurɓi shayin da ke cike tab da kofin tangaran a hankali. Tana jin wani ƙamshin kofi na tashi. Wani abu da ke bata kwanciyar hankali kenan. Ta hangi shukar gadin ɗin sun yi lif-lif gwanin ban sha'awa. Tana daga tagar da take leƙe. Ga korayen ganye shar sun kwanta a wurin. Sai ta ji kamar ta kallon su saboda kaɗaicin da take ji a zuciyarta ko za su ɗebe mata kewa. Tana zaune ne a bisa tebur ɗin cin abinci. Tun ɗazu uwan ta zo ta jera komai, haka ta caccaka kamar ba ta so, tunani ya mata yawa. Har ta ji uwani tana cewa, "Uwar ɗakina, ko wani abin za a kawo miki, ko na jefa miki ɗan wake?" A'a, na gode uwani. Uwani ta tafi, ta numfasa. Rayuwa tana neman hasko mata zuciyarta, sai ta ji kamar ta saka baƙin ƙyalle ta rufe. Motsin shigowar Abba ne ya katse ta. Ta ɗago ta dube shi. Tana kallon yadda Abba yake ƙarewa teburin kallo a sheƙeƙe, ya watsar. Ya ci gaba da amsa wayarsa yana gyara hularsa a madubin dining area ɗin. Ta san dai ba zai wuce batun aiki ba, don shi ba shi da wata rayuwa idan ba ta wannan ba. Ya murje daga ganinsa kaga wanda ke cikin rayuwar hutu kuma hutun ya karɓe sa. Ta daɗe bata ga mutumin da tsufa baya nunawa a jikinsa ba kamar shi. Abin da zaka fara gani idan kun haɗu shine tsayinsa sai duhun fatarsa. Idan ya buɗe baki ya magana sai ta ji kamar ana busa mata sarewa a kunnuwanta. Yana ba kowace irin kalma hakkinta. Ko da yake a da can kenan, yanzu babu abin da ta tsana sama da magana ta haɗa su. Ya fice daga gidan ba don ya amsa gaisuwar ta yi masa ba. Ta san ya ji sarai, ni ya amsa ne ba shi da ita. Maimakon ta bari takaicinsa ya bi jikinta, sai ta ƙara kafa kofin shayinta a bakinta wanda take matuƙar so. Tana so ta manta wane ne Abba a rayuwarta. Tana nan zaune a wajen, ita bata tashi ba, amma zaman ya gundure ta. Ta ɗauki waya tana latsawa, ta duba agogon wayarta ta ƙarfe 11 na safe ne. Ta miƙe ta yafa mayafi kalar sararin samaniya da ya dace da kalar atamfar jikinta, ta ɗauki jakarta ta fice daga gidan. Haka ta tuƙa motarta a hankali kamar ba ta so har Al-Amin Memorial Hospital. Wadda ta iso ofis ɗin likitan ƙarfe 11 har da minti 10. Ta san ta ɗan yi latti, ta shiga ta ido huɗu da Dr. Yusuf. Suka gaisa kamar yadda suka saba a kowane irin lokaci da take da appointment. Ta samu gurbin zama akan wata dogo kujera da ke ɗan nesa da shi. Ya buɗe fayil ɗinta, ya dube ta a hankali ya ce, "To yaya ake ciki, Aisha? How are you feeling now?" Wannan tambayar da ya mata ya sa ta lula shekaru kaɗan da suka wuce, lokacin ta samu kanta a ofishin psychiatric ɗin Dr. Yusuf. Ba za ta manta ba, ta sanya wata yalwar atamfa ne da aka yi wa ado da koren ganyayyaki. Shekaru 2 ne da suka gabata. Ta kuma zauna ne akan kujerar cike da neman mafita. Wani waje ne ta zaɓa ta kai sirrinta, babu wani mahaluki a rayuwarta da ya san tana zuwa. Ta san Abba ba zai taɓa yadda ba, bai ma aminta sam da cewar ɗan adam na buƙatar wani abu wai shi therapy ba. Wani lokacin sai mamaki ya kama ta idan ya wani abun kamar bai da ilimi. A ranar ne ta fara haɗuwa da Dr. Yusuf, kuma a ranar ne ta ji tana so ta gaya masa abubuwan da suka dame ta. Ina jin kamar I'm not worth it. Ban kai ba, kamar ban isa na kai inda mijina Abba ke tsammani ba. Dama likita, so yana iya komawa ƙiyayya? Murmushi ya yi. Me yasa kika ce haka, Aisha? Murmushin da ya yi sai ta ji kamar ma bai fahimce ta ba. Sai ta muskuta akan kujerar ta ce, "Kana kamar I don't deserve to be happy? Saboda na zo a mace?"
Ai ina kamar kowane ɗan adam da za bai samu farin ciki irrespective of gender. Ba haka ba ne, likita. Farin ciki yana da matuƙar tsada ga ɗiya mace. Kamar kowane farin ciki, idan ta samu, to za ta biya bashin shi da wani abu mai muhimmanci, ko da kuwa ranta ne. Ba ta da wani 'yancin da namiji yake da shi, saboda maza a tunaninsu duniyar tasu ce, su za su yadda suke so. Ƙaramar dariya yayi ba don ta kai zuci ba, ya ce, "Aisha, menene farin ciki a wajenki?" Kwanciyar hankali, so da ƙauna. Sau da yawa mata suna wani kuskure na neman farin ciki a inda babu, ko kuma su nemi farin ciki daga wani abu. Kina ga wanda ke nema a gare shi yana da shi da har zai baki? Me yasa ba za ki nemi farin ciki daga gare ki ba? Aƙalla ki san cewa ke kin yarda da kanki, za ki taimaki kanki har sai inda ƙarfin ki ya ƙare. Bai gane ba, ta ayyana haka a ranta. Bai san halin da ke ciki ba ne. Ta nemi farin ciki daga gare ta, to mijinta fa? Likita, idan dare sai na ji kamar kada gari ya waye, bana so na sake rayuwa. Idan gari ya waye sai na ji dama kada wata ranar ta zo. Na haukace ko, doctor? Aisha. Firgit ta dawo daga dogon tunanin da ta lula. Ita kanta ta san Dr. Yusuf yana matuƙar haƙuri da ita, da tuni ya ƙule ya sallame ta. A tunaninta kenan. Wata rana haka take zuwa ta zauna akan wannan kujera ta ice mishi uffa. Wata rana kuma sai ta bashi labaran da ba masu da alaƙa da abin da ya kawo ta. Haka dai a daddafa aka shekaru 2 ya ɗora ta akan magunguna da kuma shawarwari. Ya san labarin auren ta kaf, ba kuma yadda bai su da Abba ba, amma ta ƙi. Ta san ba zai zo ba, sai ma reshe ya juye da mujiya ya ce ta ɗauke shi mahaukaci. A wani ranar ta ɗago ta kalli Dr. Yusuf ta ce da shi, "Likita, har yanzu ina jin kamar bani da kowa a duniya. Kwanan nan kuma na ci gaba da wannan magagin, sleepwalking. Jiya ma na tsinci kaina a cikin wani waje saɓanin inda na kwanta." Inda sabo ya saba kullum sai ta yi ƙorafi. Wannan karan sai ta ga ya ajiye biro ya kalmashe hannunsa. Ya dube ta kar cikin ido ya ce, "A tunaninki me yasa ke jin kamar baki da kowa? Haka yana da alaƙa da yanayin zamantakewa ki da mijinki?" Ta shiru kamar mai tunani. "Eh, ina ga haka ne." "Me yasa ke ganin haka ne?" "Saboda ya daina sona." "A tunaninki me yasa ya daina son ki?" "Ban gane tambayar ba, likita." Ya gyara zama ya kuma cewa, "Me yasa ya daina son naki? Ki masa wani abu ne da son ya gushe a zuciyarsa?" Ta yi shiru. Ƙwalla suka taru a idanuwanta. Ta karkata kai ta ce, "Ban masa komai ba. Ina ga ya daina suna ne saboda ya ga dama, kamar yadda dama ganin dama ya fara suna." "Aisha, kin yi tunani kuwa game da yiwuwar barin auren nan? You can leave it. It's also an option. The way you sleepwalk is alarming. Ya kamata ki gane cewa lafiyarki ita ce gaba da komai." Sai shiru. "Likita, kana cewa na bar aure na?" "A'a," ya ce da ita. "Ina cewa barin aure ma zaɓi ne." Ta nisa tana tunani. "Barin aure na kamar ba zan iya ba, kamar rayuwata ta dogara ne ga auren. Likita, ba za ka gane ba. Ina jin kamar duk shekarun nan ban ci nasara ba." "Menene nasara? Mene ke ganin mace tana buƙata ta cimma nasara a rayuwarta?" Ma bata ba shi amsar wannan tambayar ba, wataƙila dan bata san amsar ba ne. Shiru ya biyo baya na wasu daƙiƙu, kana ya ce, "Naji, na ji, ina ga akwai wata shawara. Me zai hana ba za ki wani abu ba, ko da na ƙarshe ne akan auren? Ki ko da abu ɗaya ne tak da kike ganin zai gyara shi. Ko ba don komai ba, don kwanciyar hankalinki." Ta yi shiru na wasu 'yan daƙiƙai, ya gyaɗa kai a hankali. Sai kuma ta murmusa. "Zan gwada, doctor, ko da gwajin na ƙarshe ne. Kun yi tunanin IVF? Ne muku recommending likitan da zai duba ku duka. Za a gano inda matsalar take, har yanzu ban ji daga gare ki ba." Murmushi kawai ta yi. Ya ƙi amincewa, dakta. Bai da cewa yana da matsalar take buƙatar bincike ba. Allah ya kyauta. Haka kawai ya ambata ya girgiza kai. Ta shirin miƙewa domin tafiya, Dr. Yusuf ya kira ta bayan ya miƙa mata wata takarda mai rubuce da magunguna. "Kina ganin babu ƙarin wani abu da kike so ki gaya min?" Ta ƙura farin tile ɗin da ke malala a ofis ɗin ido, yana nan gida-gida. Sai tuna mata da sukari mai 'ya'ya, sai kuma ya hasko mata da wata fuska. Da kaɗaicinka da kaɗaicina su ne suka haɗu suka fidda wani abu da ake kira so. Sai ta ji zuciyarta ta canza bugu, a wani lokacin tana yi ne da sauri da sauri. Ta ɗago kai ta dubi Dr. Yusuf a hankali ta ce, "Babu wani abu da nake son ƙara gaya maka, Doctor, na gode." Ta fice daga ofis ɗin. Gidan Anti Ramatu ta wuce, ƙanwar babanta.
wadda suke matuƙar shiri. Ita kaɗai ce za ta ce suna zumunci ta ɓangaren mahaifinta. Ko da ta shiga a tsakar gida ta same ta tana tuyar masa, hayaƙi gaba ɗaya ta niƙe ta. Ta shafa hannunta mai maiƙon nan a jikin fallon zaninta, ta yi mace-mace da ido saboda hayaƙi, ta dubi mama ta ce, "Shiga cikin mama mana, ganin zuwa hayaƙin nan babu daɗi, icen ya yi ɗanye." Kafin ta ƙarasa magana mama ta shige, domin ita kanta ta ji hayaƙin kamar zai hallaka ta. Ta jinjina kai tana ganin ƙoƙarin Anti Ramatu. Ta samu kujera mai cin mutum uku wadda ta ɗan jijiki a falon. Ta zauna har da miƙe ƙafa. Daga gyalenta har jakarta akan leda tsakar ɗakin ta basu. Ta kai ta kalli fankar sama wadda ta tsaya cak tana mai mata da irin kalan take mata. Ta fahimci babu wuta, ga zafi da ake yi babu kama hannun yaro. Zafi ya ishe ta, ta ɗauki mahuci. Nan ta fara fifita, amma sai daga iska ma ba wani isowa take yadda ya kamata ba. Ta watsar kawai ta ja tsaki. "Zafi ko?" In ji Anti Ramatu tana dariya ta shigo. "Akwai zafi kam. Bari in ɗauko miki fankar baban sa Hassan ya riƙe caji ki ɗan fesar. Yau kin saba da AC, ina zaki iya da wannan zafin?" Mama bata kula ta ba, idan da sabo ta saba da irin waɗannan zantutukan nata. Ko da Anti Ramatu ta tsayawa da mama fankan nan tasu mai iska, sai ta ji farin ciki ya lallaɓe ta. Kafin ta zubo mata waina da miyar taushe ta sha ta ƙoshi har ta fara gyangyaɗi. Dama Anti Ramatu akwai iya girki, ta gyara zama ta fara ci. A gaban ta ciro ₦500 da kullin zaninta ta ba yaro ya siyo mata ruwan roba a bakin titi. Na ya dawo ya ce sun tafi sallah, ta karɓi ₦500 ɗin ta bashi ₦100 ta ce ya siyo mata fiye wata. Bai jima ba ya kawo sanyayyen ruwa ta ajiye wa mama a ɗan faranti dab da ita. "Ki sha fiye watan nan, ba a samu na roba ba, ki sha da haƙuri." Gyaɗa kai kawai ta ci gaba da cin wainarta. "Daga ina kike wai?" "Asibiti na ji." "Lafiya dai ko?" "Lafiya lau." Ta fita ta je ta wanko hannunta ta dawo. Anti Ramatu ta dube ta a tsanake ta ce, "Duk dai akan maganar neman haihuwan ne?" "Eh to, kamar haka dai." "Allah ya ka babban rabo. Amma mama ki gode wa Allah. Abba fa yana da haƙuri, har yau bai miki sha ba dan ganin baki haihuwa." Da fara ta kalle ta galala kamar za ta ce wani abu, sai kuma ta haɗiye. Ta kalle ta da kyau ta ce, "Yiwa Anti Ramatu, ya aka ku tabbatar cewa ni ce bana haihuwar? Wai ku kuma in dai tsakanin da Abba ne to ni ce kashin baya?" Dariya Anti Ramatun ta ce, "To mama ina laifi? Ki ga fa rayuwar da kike yi. Bai fi miki ba? Ki kwantar da hankalin ki fahimce shi ku zauna lafiya. Kina ga fa mu arzikin sa fa muke ci. Kowane namiji yanzu sai ka yi haƙuri. Kowa da ke gani a gidanta ita san me take ciki. Abin da ido ya gani baki ba zai iya furtawa ba. Zawarci ba abu ne mai kyau ba, kowa gudun sa yake." Mama ta jaddada kalmar zawarci a tunaninta. Tana mamakin munin da aka ɗora wa kalmar zawarci. Wato dai gara kai zaman aure ko yaya ne akan kashe auren. Da a kira ka bazawara gara a kira ka mata aure ko da kanka ya taɓu. Sai dai tunanin ko da a kira mace bazawara da a kira ta karuwa to wanne ya fi? Ta share wannan tunanin ta ce, "Kawai." Anti Ramatu ba ta haƙura ba. "Ke fa kin ƙwallafa wa kanki ne karatu. To amma idan babu karatun ba Allah ya baki miji na gari ba? Su ma matan da ke gani suna karatun fa suna neman mijin ne. Idan kuma lallai sai kin yi ba sai ki lallaɓa shi da sannu da sannu ba har ya baki dama ki je ki yi. Ina ganin na lokaci ya riga da ya ƙure. Su ma matan da suke karatun ba gashi suna neman mijin ba. Idan kuma lallai sai kin yi sai ki lallaɓa shi da sannu da sannu sai ya barki. Duk da ni a ganin na lokaci ya riga ya ƙure." Tsaki ta girgiza kai. "Ina ani na riga na ƙyale shi je da halinsa." Ta fitar da iska mai zafi ta bakinta. Anti ta muskuta. "Ba fa haka ake yi ba, ki tashi tsaye. Magungunan matan nan ki dinga sha. Ai ba shi ya kansa ba. Ki lallaɓa shi ki lallashe shi. Wallahi mazan yanzu sai da lallashi. Lallaɓa auren nan ake yi wa shi auren zamani. Ki ba a sannu kamar ɓarawo da mai kaya. Kyawun mace ɗakin mijinta. Idan kika iya takunki sai ki ga ya zama miki jariri sai ki sarrafa shi yadda ke so. Akwai wani ma malamin mu nan kusa da mu, zan gaya masa. A samu miki rubutu. Shi ɗin me ma?" Haka dai ta ci gaba da bata shawarwari a hankali har zuciyar mama ta ɗan yi sanyi. Ta shiga ɗaki ta ɗauko wani ƙullin magani ko da ta dawo ta zauna. Ta sa hannu ta dafa ta ta ce, "Mama, kar ki sanya kin ji ko? Kuma taimako ba za mu gaji ba, za mu yi ta nema ne. Wannan ki haɗa da madara ki sha. Yau ɗin nan za ki sha ba sai gobe ba. Kada ki bari ya wuce yau. Idan ya ɗanɗana ki ba zai sake sanin daɗin kowace irin mace ba. A hankali ake bi da maza da lallashi da dabara. Su ba kamar jarirai suke. Tun yaushe ne?" Mama dai ta karɓi magani ba tare da ta gane maza kamar jarirai suke ba. Ta tuna lokacin ta je wa Anti Mami haihuwar Najuwa, a nan ta gane cewa lallai jarirai ba kan wallasa ba ne. Ka ajiye ce bai san ajiya ba, ka goya ce bai san goyo ba.
Ga kuka ga rikici, duka fita a hankalinka. Kai baka huta ba, shi bai huta ba. To ko haka mazan suke? Mama ta karɓi maganin tana ta jujjuya shi a hannunta. Ranta yana raya mata abubuwa da dama da za ta yi a daren ranar. Misalin ƙarfe 12 ne na dare, kamar koyaushe gidan ya yi tsit. Masu aiki sun shige ɓangaren su, idan ba na abu mama take so ba da wuya ka gansu a wannan lokacin. Ta tsaya ne a gaban madubi kamar kowane lokaci tana ƙare makanta kallo. Babu abin da bata sha ba don ta rage ƙiba, amma a banza, kamar ma ƙara zuga jikinta take yi. Tun ɗazu ta haɗa maganin ta kwankwaɗe shi. Matsalar ta ji yana bauri-bauri, tsoron ta kare ta da mata da ulcer. Ta gaya wa kanta wannan shine lokaci na ƙarshe da za ta yi yunƙurin gyara matsalarta da Abba. Tana tunanin ko haka ta za ta cimma ruwa? Ta saka rigar baccin ta ja mai siririn hannu. Ba wani abu da rigar ta sirranta. Da kuɗin ta siyo a batta, duk da bata san me yasa ta siyo ba, don ba taɓa sanya ta ba, buƙata hakan bata taso ba. Haka take a lokuta da dama, tana siyo abubuwan da ba su da amfani ta jibge. Sai ta ɗauko wata 'yar falmar ɗin rigar da ta zo da ita mai shara-shara ta yafa. Ba za ta iya ƙiyasta yawan turarukan da ta shafa ba, sai ta rufe gashinta mai taushi da ribon. Da yake dare ne, sai ta ɗauki wani matlip ta sa a leɓenta. Da ta kalli kanta a madubi, sai ta ga ta yi wa kanta kyau. Sai dai tumbin na yana nan baya ɓoyuwa ga tarin naman da ke da matsanta. Bata kula ba, ta karkashe fitilun ɗakin, ta zura wani takalminta mai laushi na yawon cikin gida, ta rufe ƙofar. Gidan tsit kamar babu wani mahaluki. Da sauri-sauri ta wuce ta wani tafkeken falo ta shige sashen Abba. Ko da ta murɗa ƙofar ɗakin a buɗe take, dama da wuya ya rufe ɗakin shi. Sanyin esin ce ta buge ta haɗe da ƙamshin wani mayataccen turaren Abba. Tana rufe ƙofar a hankali ya farka. Dama ta san sam ba shi da nauyin bacci. Tana jin motsin farkawarsa gabanta ya faɗi. Sau da yawa ba ta son abin da zai haɗa su. Ta ci gabanta na dukan uku uku saboda fargaba. Waye? Abin da ya ce kenan yana mai kunna fitilar gefen gado. Haske ya mamaye ɗakin duk da bai wadace shi ba. Tana ganin lokacin da yake goge fuskarsa alamun ya fara bacci. Haka ta aro fara'a dole ta haɓa a fuskarta ta ƙara so a hankali duk da kallon sama da ƙasa da yake mata na mamaki. A hankali ta zauna a bakin gadon dab da shi ta ce, "Ab ba menene?" Ya tambaya a kausashe. Shiru. Menene zaki zo ki tashe na irin wannan lokacin? Idan ma wani abin zaki gaya ba sai ki bari sai da safe ba? Idan buƙata ta kuɗi ce. Bata ma ji sauran ba, a fusace yake magana, amma sai bata kula ba. Ta ɗaura hannuwanta masu taushi akan nasa, ta langabar da kai ta ce, "Haba Abba, komai faɗa?" Ta murmusa. To wani abu ne dan na shigo wajenka da daddare? Ya kafe ta da idanuwansa. Ita kuma sai ta shiga fatan kwalliyar ta ɗaɗa shi da ƙasa. Tana karanto a uziya Allah ya kauda sheɗan a tsakaninsu. To amma kamar addu'ar ta bata karɓu ba. Dan sai ya fuske hannun nasa yana ƙoƙarin mai da kansa kan filo. Ta kamo shi, ƙwalla na taruwa mata a ido. Ta ce a cikin sanyin murya bayan ta ƙara ƙanƙame hannayensa. Haba mana, mamanka ce fa, wai yaushe ka manta na haraka? Abba ni ce fa, wai ko ka tuna soyayyar mu? Ta yi murmushi ita kaɗai mai karyar da zuciya, ba ta ɗauke ido a kansa ba. Da ƙaunar Abba lokacin muna gida, kai fa kake zuwa har famfon baya ka taya ni wanke-wanke. Ka tuna da kallon mamakin da yake mata ne ya sanya ta ba don ta shirya ba ta shiru. Sai ya jefa mata wata tambaya marar ma'ana. Wai shin mama kina da hankali kuwa? Ta kifta idanuwan da sau biyu ba tare da ta bashi amsa ba. Ƙwaƙwalwarki ta toshe ne? Ni za ki tasa irin wannan lokacin dan kawai ki tuna min ranakun da muka wanke-wanke tare? Gwaggo tana yawan cewa ƙwaƙwalwarki da motsi, sai yanzu na gani. Ji ta kamar ya cika mata abu a zuci. To amma ai da take ji yau, ba ta sani ba ko za ta iya yin zuciya. Kamo shi ta rungume shi. Ƙwallar idonta sun riga sun zubo, wani tana riga wani. Ta faɗa jikin shi ta ƙanƙame, bakinta na rawa ta ce, Abba an daɗe fa, ka fa daɗe wata 8 fa. Shiru ya gifta na wasu daƙiƙu. Ya kalle ta a wannan jan rigar sai ya ganta a ransa kamar shirgin kayan wanki. Ta cika rigar kamar rigar za ta fashe. San bai san mace irin haka ko sha'awar ta baya yi. To har wani abu ne idan an kwana da ke? Shekara ɗaya ɗaya har 17 na tunti shofo. Komai aka yi miki ba kya gani, duk haƙurin da ake yi da ke ba kya gani. Ta san magana haihuwa ya koma, ya nuna ta sama da ƙasa. Haka kika zo? Ba ni na taimake ki na aure ki ba? Da har yanzu kina son kina aikin share-share. Wane ne zai aje ki a gidansa kin wani muku shi ko daɗin kallo babu? A haka babu kwai ɗaya da mutum zai nuna. Abba, ta ƙwala masa kira. Ji ta ba ta gani. Ni fa jininka ce, ni fa ƴar uwarka ce, wai, haba. Ya miƙe yana mai nuna ta da ɗan yatsa. Get out.
Ya nuna mata ƙofa. "Get out!" A hankali ta miƙe ta fice, tana mai rufe masa ƙofar bayanta. Da ta rufe ƙofar, sai ta ci kamar ta rufe ƙofar rayuwarta ne.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi.
Masu saurare, duka-duka anan za mu dakata. Kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.